Buhari ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin babban birnin tarayya. Shugaba Buhari ya amince da kasafin kuɗin babban birnin tarayya da majalisa ta takwas ta zartar. Haka zalika, shugaban Buhari ya amince da gina makarantar foli a ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. Mai magana da yawun shugaban ƙasa da kuma taimakawa shugaban ƙasan akan harkokin majalisa ya ce a ranar 5 ga watan Yuli, shugaba Buhari ya rattaba hannu akan kasafin kuɗi na babban birnin tarayya wanda ya kai naira biliyan 243.37. Shugaba Buhari ya mayar da martani akan nasarar Super Eagles da ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi martani akan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Najeriya wato Super Eagles ta samu akan takwararta ta ƙasar Kamaru wato Indomitable Lions a yammacin ranar Asabar 6 ga watan Yuli a wasan ƙwallon ƙafa da ake gabatarwa a ƙasar Masar na cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. Shugaba Buhari ya tashi daga Abuja zuwa Nijar don halartar taron AU. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bar babbar birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 6 ga wannan wata da muke ciki zuwa ƙasar Nijar, inda zai halarci taron kasuwanci na ƙasashen Afirka, inda zai tattauna a kan abin da ya shafi harkokin kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen na Afirka wanda aka yi wa take da AfCFTA a babban birnin Yamai na ƙasar Nijar. Shugaba Buhari ya mayar da martani akan nasarar Super Eagles da ta yi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi martani akan nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Najeriya wato Super Eagles ta samu akan takwararta ta ƙasar Kamaru wato Indomitable Lions a yammacin ranar Asabar 6 ga watan Yuli a wasan ƙwallon ƙafa da ake gabatarwa a ƙasar Masar na cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. An fara bayyana sakamakon zaɓen ranar 30 ga watan Yuli na wannan shekarar na ƙasar Togo. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar Togo wato CENI a turance ta fara bayyana sakamakon zaɓe da aka gabatar a makon jiya na wannan shekarar, inda jam'iyyar UNIR ta lashe kaso mafi tsoka cikin ƙuri'un akwatin shugaban ƙasa da aka kaɗa da kashi 90 cikin 100. Sannan jam'iyyar shugaba mai mulki Faure Gnassingbé ya lashe zaɓen babban birnin tarayyar ƙasar Lome. Ƙasar Burtaniya da ƙasar Ghana sun sa hannu akan yarjejeniyar aiki tare. Wakilin ƙasar Burtaniya a ƙasar Ghana, Mr. Lynn Walika, ya bayyana ƙoƙarin ƙasar ta Burtaniya wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a ƙasashen Afirka, musamman ƙasar ta Ghana. Ya yi wannan jawabi ne yayin da yake sanya hannu kan yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu don mai da kasuwar Kumasi ta zama kasuwa ta zamani mafi girma a yammacin Afirka. Wanda irin wannan yarjejeniya ita ce karo na farko tsakanin ƙasashen guda biyu, inda suka sa hannu akan tallafawa ɓangarorin tattalin arziki guda shida wanda suka haɗa da noma, saƙa, magunguna da kuma harkar cinikayya. Ka yi ko in kula da duk kiraye-kirayen jingine ministan yammacin arewacin ƙasar, in ji Sarki Ganana. Sarkin gargajiya na yankin Sefwi Bekwai, Mr. Nana Marfo, ya yi kira ga shugaban ƙasa Nana da ya yi shakulatin ɓangaro ga dukkan masu kiraye-kiraye na cewa a soke ministan yammacin yamma maso arewacin ƙasar ta Ghana, inda ya ce wasu 'yan tsirari ne kaɗan waɗanda burinsu ɓata shugabancin da kuma ministan ƙasar, inda yake roƙon shugaban ƙasa Nana da ya ƙara jajircewa sannan kuma ya bar ministan ya ci gaba da aiki don ci gaban ƙasar Ghana da kuma haɓaka tattalin arzikin yankin.
Mutuwar ɗan Murtaniya a hannun hukumar hana fasaƙaurin ƙasar Mali. Hukumar hana fasaƙauri ta Jamhuriyar Mali ta harbe ɗan ƙasar Murtaniya mai suna Sayyid Abdulmarb yayin da yake tuƙin ganganci daga ƙasar ta Murtaniya zuwa ƙasar Mali. Wakilin Murtaniya a Mali sun bayyana a shafin su na Facebook cewa hukumar ta harbi ɗan ƙasar ne lokacin da ya taso daga birnin Fulani da ke yammacin ƙasar ta Murtaniya zuwa ƙasar Mali, inda ya zama wannan shine ajalinsa. Murtaniya ta nuna amincewa da sojojin Sudan na kammala mulki don kawo zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Ƙasar Murtaniya ta sake nuna goyon bayanta a karo na biyu ga Jamhuriyar Sudan don da suka yi yarjejeniya wajen ƙulla mulki alaƙar mulki tsakanin fararen hula da sojojin ƙasar don kawo zaman lafiya a ƙasar. Shugaban ƙasar Murtaniya Muhammad Ould Abdelaziz ya yi farin ciki sosai akan ƙoƙarin Firaministan Habasha da kuma Ministan Afirka wato Muhammad El Hassan Ould da suka yi ƙoƙari wajen kawo kyakkyawan sakamako akan yarjejeniyar tsakanin ɓangarorin mulki na ƙasar ta Sudan guda biyu. Ministan harkokin ma'adanai Mori na fatan samar da wutar lantarki a ƙasar Liberia. Ministan harkokin ma'adanai da makamashin ƙasar Liberia Mary ya bayyana aikin ci gaban wutar lantarki na Transco a matsayin wani mataki ne da zai kawo gyare-gyare da canji a rayuwar miliyoyin mutane a cikin ƙasar. Ministan ya yi wannan jawabi ne a farkon taro da ake gabatarwa na Babban Bankin Duniya don samar da wutar lantarki a ƙasashen Liberia, Guinea, Saliyo da Ivory Coast a wannan makon. Gwamnatin soji ta sha alwashin tabbatar da sabuwar yarjejeniyarsu. Gwamnatin mulkin sojan riƙon ƙwarya ta sha alwashin tabbatar da sharuɗan da aka cimma kan yarjejeniyar tafiya tare wajen aiki kafaɗa da kafaɗa da fararen hula. Laftanal Kanal Abdel Fattah al-Burhan da ke jagorantar gwamnatin sojin ya ce za su tabbatar da cewa daga ɓangarensu ba a samu kafar ungulu kan yarjejeniyar da aka gabatar ba don ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar ta Sudan. Dagalo a jawabinsa na taron gamayyar ƙungiyoyin fararen hula. Mataimakin shugaban ƙasar wucin gadi Laftanal Kanal Muhammad Hamdan Dagalo ya tabbatar da cewa Sudan za ta shiga wani sabon yanayi na siyasa bayan da ta yadda da sabuwar yarjejeniya tsakanin fararen hula, inda ya ƙara da cewa wannan mataki na buƙatar yarjejeniya tsakanin dukkanin mutane da kuma sojoji da 'yan siyasa na ƙasar don samun tsaro. Amurka ta musanta sanya ranar janye dakarunta daga Afghanistan. Zalmay Khalilzad, babban jakadan Amurka a taron tattaunawa kan batun Afghanistan, ya musanta batun cewa Washington ta sanar da ranar kammala kwashe sojojinta 4,000 da ke yankin Afghanistan. Ya ce babu shakka ana samun gagarumin ci gaba daga Taliban, sannan ya ce Taliban ɗin ta shirya don ajiye makamanta. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa da Amurka ta yi akan cewa akwai ranar da za a janye dakarun daga Afghanistan. Isra'ila ta kama Falasɗinawa guda biyu daga ƙauyen Hizma, arewacin Urushalima. Sojojin Isra'ila sun kama wasu Falasɗinawa guda biyu a ƙauyen Hizma a arewacin ƙasar, wato Urushalima. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinawa ya bayyana cewa sojojin Isra'ila sun kai farmaki a ƙauyen kuma suka yi awon gaba da Falasɗinawa guda biyu. Sojojin Isra'ila huɗu ne suka samu rauni a cikin daren yayin da suka kai wannan hari kusa da ƙofar gidan wani mutumi a nan Hirzama. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Masar ya yi murabus.
Shugaban hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Masar Hani Abdulrida ya ajiye aiki jim kaɗan bayan da ƙasar tasa ta fice daga gasar cin kofin ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka a jiya Asabar. Kafin ajiye aikin nasa, sai da ya kori mataimakinsa biyo bayan kashi da suka sha a hannun ƙasar Afirka ta Kudu, inda suka tashi ci 1-0.